Sheikh ya ce wannan ɗanɗana wa kai azaba ne da kuma ɗanɗana wa kai mugunyar ainihin wato raɗaɗi. Ya ce a wa taftinu fi itharati zawjatika a bi nazaratika al menene an-na'isa wa limusatika as-sahira. Yace kayi ƙoƙari ka ainihin wato kwantar da hankalin matarka ta hanyar kallo wanda yake mai ɗauke hankali da kuma taɓa jiki wanda yake mai sihirtar da jiki. Ya zamanto akwai kallo da mula'aba da wasa da dariya da mu'amala tsakaninka da matarka wanda yana taimakawa wajen samun zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakaninta da kai. Wa iza kanat at-tuyuru wal hayawanat tuda'ibu wa tula'ibu fala yaliqu bil insani an yakuna jamidan. Sheikh a Muhammad Siddiqul Minshawi ya ce idan ya zama hatta tsuntsaye da dabbobi sukan yi wasa da dan Allah ba kwa ganin akuya ta ɗan yi tsalle haka sai ta take dan uwanta ko abin nan, ba sa yin wannan wasan? Ba sa yi tsakani da Allah? Suna yi. Sai ga shi ma daga kafafun gaba haka yayi haka, ma'ana wai yana yi wa ƴar uwarsa wasa. Kurciya kaga tana wasa da kurciya, kaji haka za ka ga ɗan tinkiya kaga yana tsalle, idan ya tsalle ya kutufo ya tambul sai ya dira, haka ne ko ba haka ba? Da shi da uwar shi suna wasa, da ita da rago mijinta sun, ma'ana abin da malam yake nufi a nan, in har dabbobi da tsuntsaye sun san su yi wasa da junansu, don Allah me yasa ɗan adam musulmi mutum bai san ya wasa da ɗan uwansa ba ko ya wasa da matar shi ba? Kun gane me yake nufi? Idan har ya zama tsuntsaye da dabbobi sukan yi wasa tsakaninsu, sukan yi kwantarwa da junansu hankali ta hanyar wasanni da tsalle-tsalle, ya aka yi namiji mutum da matarsa ba wasa sai kunci, sai nunkufurci, sai bakin ciki, sai damuwa? To wannan yana daga cikin abin da ya kamata kowanne mutum ya tsaya ya nazari a kai. Da haka yake cewa a fala yaliqu bil insani an yakuna jamidan, bai kamata ga dan adam ya zama a bushe a kekashe baka da wata fara'a ko dariya tattare da kai ba. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam li Jabir bin Abdullah, manzon Allah ya taba gaya wa Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhuma, Allah ya hada mu da Jabir a cikin aljanna da hi da baban shi, yake cewa inda ma tazawwaja imra'atun, a lokacin da ya auri wata mata, sabaqa lahaz zawaju, wanda ta taba yin aure kafin su yi aure da Jabir, Jabir ya auro ta. A sai manzon Allah ya ce masa fa halla jariya, me yasa baka auri budurwa wanda bata taba aure ba? Ai bi ma'ana bikiran, wacce bata taba aure ba. Sai annabi ya ce tula'ibuha wa tula'ibuka, za ka yi mata wasa, ita ma za ta ma wasa, saboda yarinya ce tana da budurwar zuciya, don haka wannan yarinta har yanzu bata riga ta rabu da shi ba. Abubuwa da yawa tana ɗaukar su a matsayin wasa ne. Shi yasa galibi idan mutum ya auro mata wanda take yarinya karama, bata taɓa aure ba kuma ba ta yi shekaru da yawa ba, in kaga ta lalace to shi ya lalata ta. Domin duk abin da ka ɗora ta akai akai za ta tafi, duk irin tarbiyyar da ka nuna mata akai za ta tafi. Amma in ka auro wata wanda ta taɓa yin aure a wani guri, to ka sani tarbiyyar wani ka ɗauko ka kawo gidanka. Shine ta riga da ta ginu akan mu'amala da rayuwa da wani, wataƙila wani nan ba tarbiyya mai kyau yake da shi a cikin gidan shi ba, ba tsari yake da shi mai kyau a cikin gidan shi ba, ba yanayi yake da shi mai kyau a cikin gidan shi ba. Da haka tun da ka ɗauko ta, to ka jira irin abin da ta kwaso a wancan gidan shi za ta zo ta juye maka anan. Ba kuma ina kashe kasuwar zawarawa ba fa, eh, a kyautata min zato da fahimta. Eh, kar kuma ku koma ku ce to kuma yau malam karatun akan mu ya ƙare. A'a, bai ƙare akan ku ba. Gane magana da kyau ko? Eh, su ma zawarawan akwai nasu. A to ai Annabi Muhammadu duk matansa gaba ɗaya zawarawa ne, in ba ƙwaya nawa ba, ƙwaya ɗaya ita ce na Aisha. Kun gane magana? To nan kuma kun ci biki ko? To masha Allah, an yi balance. To mu je karatu tun da an yi balance. An gane magana da kyau ko? Saboda haka manzon Allah ya nuna kaɗai ita budurwa tana da budurwar zuciya wanda za a ainihin wato ɗora ta akan layi da tarbiyyar da ake buƙata, saboda ba ta da wani tunani da ta taho da shi na zama da gidan a gidan wani. To wannan zai taimaka maka wajen wannan. To amma idan misali ba a samu wannan din ba, aka samu mace mai hankali, ko da aurenta biyar ne, in dai tana da hankali, dan wani abun jarrabawa ce take samun wata matar. Don kar kai la'akari da cewa wai mace ta yi aure 3, 2, 4, 7, 9, 28, ka ɗauka cewa An gane maganar da kyau ko? Ka ɗauka cewa wai ba ta da hankali ne, bata iya zama da miji ba ne. Wallahi watan zaka samu jarrabawa ce. Ta yi ta auren mazaje ne marasa tunani da hankali, suka yi ta wahalar da ita. To sai ka ga an samu matsala. An gane maganar da kyau ko? Ba ku taɓa ganin wacce ta yi aure 28 ba ko? Ni na gani da idona. Wallahi 28. A wata ɗaya ma an mata huɗu. Wallahi malam.
Ba inda kina ke ba?
Yi to gashi nan dai. Ba Rabi ya ce ba idda kenan ake ɗaura auren. An gane magana da kyau ko? Saboda haka kada ka yi tsammanin wai yawan auren mace shine matsalarta. Ka tsaya ka yi nazari ka san menene tarbiyyarta da yanayinta da halinta da yanayinta. Sai ka aure ta da halin da ka santa da shi. Amma in kai la'akari da cewa wai tana da yawan aure aure shi yasa take da matsala, to za ka iya gurgunta fahimta ko zato. An gane? Wa tudahikuha wa tudahikuka. Kai mata dariya, ita ma ta yi ma dariya. An gane maganar da kyau ko? Kai mata dariya, ita ma ta yi ma dariya. Maganar da na faɗa ɗazu, kar wani mummunar fahimta, kamar yadda Malam Rabi'u ya yi tambaya. Za a iya ɗaura aure yanzu, mata bata tare ba, kuma a raba auren. Ko ba haka ba ne? To kaga a nan tunda bata riga ta je ina ba, gidan miji ba, to ba wata idda da ta hau kanta. An gane maganar da kyau ko? To wannan tana iya kasancewa. To manzan Allah sai gaya wa Jabiru haka. Asali a kissar sai Jabir ya ce wa manzan Allah, ya Rasulallahi, babana ne ya rasu sai ya bar ni da mata da yawa, ‘yan mata ƙanana ƙannaina.